Jami'an mulkin sojin Jamhuriyar Nijar sun yi barazanar kashe Shugaba Mohamed Bazoum in aka ɗauki matakin soji a kansu. Rundunar sojin ta shaidawa wani babban jami'in diflomasiyyar Amurka cewa za su kashe Bazoum idan ƙasashen da ke maƙwabtaka da ƙasar suka yi yunƙurin shiga tsakani na soji don maido da mulkin, kamar yadda wasu jami'an ƙasashen yammacin duniya suka shaidawa kamfanin dillancin labaran AP. Sun yi magana da kamfanin dillancin labarai na AP ne tun kaɗan kafin ƙungiyar ECOWAS ta Yammacin Afirka ta ce ta ba da umarnin afkawa Jamhuriyar Nijar dakarun tsaro don maido da mulkin dimokuraɗiyya a Nijar, bayan wa'adin da ta ɗiba na maido da Bazoum ya cika a ranar Lahadi. Shugabannin ƙasashe tara na ƙungiyar ƙasashen Yammacin Afirka mai mambobi 15 sun gana a jiya Alhamis a Abuja, a babban birnin tarayyar Najeriya, domin tattauna matakin da za su ɗauka na gaba. Da yake magana bayan tattaunawar, shugaban hukumar ta ECOWAS Umar Aliyu Touray ya ce zai iya sake tabbatar da shawarar da hukumomin soji a yankin suka yanke na tura rundunar tsaro masu jiran umarnin cika aiki. Ƙungiyar ECOWAS dai ta ƙaƙabawa Nijar tsauraran takunkuma, karya tattalin arziki da tafiye-tafiyen ƙasar, sai dai masu sharhi na ganin cewa za ta iya kuɓucewa hanyoyin da za a bi domin tallafawa shiga tsakani. Nnamdi Obasi, babban mai ba da shawara a ƙungiyar Crisis Group, ya ce ya kamata ƙungiyar ECOWAS ta ƙara yin nazari kan harkokin diflomasiyya a Nijar. Yin amfani da ƙarfi zai iya haifar da sakamakon da ba a yi niyya ba da kuma bala'i tare da sakamako mara kyau, inji shi, yana mai gargaɗin cewa shiga tsakani na soja zai iya haifar da babban rikici na yanki tsakanin gwamnatocin dimokuraɗiyya da kuma ƙawancen gwamnatocin soja. Cameron Hudson, tsohon jami'in hukumar leƙen asiri ta Amurka CIA, ya ce Kwamitin Zaman Lafiya da Tsaro na AU zai iya yin watsi da wannan shawarar ta ECOWAS idan har ta ga cewa ana yin barazana ga zaman lafiya da tsaro a nahiyar. Duk wani juyin mulkin da ya yi nasara sama da sa'o'i 24 ya zo zaman dindindin ne, don haka lamarin shi ne cewa suna nuna alamun ikon ƙarfi ne, inji Ola Deinde Ariyo, wani mai sharhi a kan harkokin tsaro a Najeriya. Don haka dole ne a yi shawara da su ta yadda suke buƙata. A halin da ake ciki, al'ummar Jamhuriyar Nijar kimanin mutane miliyan 25 suna fama da tasirin takunkumin. Wasu unguwanni a Yamai, babban birnin ƙasar, ba su da isasshen wutar lantarki, kuma ana yawan samun katsewar wutar lantarki a cikin birnin ƙasar na sama da kashi 90 na wutar lantarki daga Najeriya, wanda a halin yanzu ta yanke wa wasu wutar lantarkin. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya zaunar da ƙasashenmu lafiya, ya haɗa kawunanmu, ya kuma ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.